A cikin wannan channel namu mai albarka, sunana Fatima Jibril. Yau ina ɗauke muku da abubuwan da zai sa mace ta daina son ka. Matarka kuna zaman lafiya haka kawai sai ka ji ta fara nuna maka ita yanzu fa ta daina son ka, ta daina sha'awanka. Abubuwan suna nan da yawa, amma zan yi ƙoƙari in tattauna kaɗan daga ciki. Abu na farko shine idan tana sha'awarka kuma kai baka da lokacinta. Abin da ya sa na kawo wannan magana a farko shine ga masu auren mata da yawa, biyu, uku zuwa huɗu. Ya kamata shi fa auren nan da kuke gani ba wai kawai ka tara matan ne ba kamar za ka yawon kiɗa da su. Ba haka ake nufi ba. Duk macen da ka ajiye ta ya zama tana samun gamsuwa kamar yadda kai kake samun gamsuwa. Akwai macen da ita kaɗai in aka barka da ita, wallahi ba ka da yanda za ka yi da ita, ba za ka gamsar da ita ba. A haka sai ka ji tana da kishiyoyi uku. Dole ta daina son ka. Idan mai tsoron Allah ce kenan. Idan mai tsananin tsoron Allah ne, dole ta daina son ka. Saboda duk lokacin da zai sa ka gamsar da ita, duk lokacin da za ta so ka gamsar da ita, kai ka bibbibi ɗakuna ka gaji. Shi wannan mu'amala na aure da kuke gani ba ko da yaushe ba ne namiji yake da, ku maza kun fi ni sani, yake da ƙarfin da zai yi. Kuma mace, akwai macen da kullum tana buƙatan wannan. Wallahi akwai namijin da idan mace ɗaya ma ba zai iya rufe, mace ɗaya ma ba zai iya riƙewa ba. Don bai da isasshen lafiya da ƙarfin da zai riƙe macen nan. Amma za ka ga ya tara mata uku, huɗu a gida. Wannan shine dalili na farko da zai sa mace ta tsane ka. Kwata-kwata kai sai a hankali. Abu na biyu shine rashin tsari a rayuwar zamantakewanka. Kana da wannan matsala da na faɗa da farko, sannan kuma kai a zamantakewan naka ma baka da tsari, kana jin cewa gida gidanka ne, sai yanda ka ga dama za ka yi. Wannan kuskure ne. Kowace mace da ka aura ka ajiye a cikin gidanka tana da haƙƙi. Idan bata samu wannan ba, to ya zama kana da tsarin rayuwa. Idan kwanakin nan an raba shi kwana ɗai-ɗai ne, kwana bibbiyu ne, uku-uku ne, ko sati-sati ne, ya zama duk wanda take da wannan lokacin ka bata wannan lokacin yanda ya kamata. Kai mata abin da ya kamata a cikin wannan lokacin. Ba wai a'a ka ɗauki kwananta ka kai ma wani wata don ƙila ba ta da lafiya, ko kana tunanin a'a yau ba za ta abin nan ba, ka kwata-kwata ta neme ka ta rasa. Ba wani maganan excuse, ba wani magana, sai ƙarya, yau kaza gobe kaza. Dole mace ta tsane ka. Wallahi dole mace ta tsane ka. Abu na uku, rashin kulawa ta ɓangaren cima. Abinci wani sinadari ne da Allah ya sa ɗan adam ba zai rayu sai da shi ba. Ko in ce ɗan adam ba zai rayu in ba abinci ba. Ko da za a yi rayuwan, za ka ga rayuwan sai a hankali. Ba wai yana nufin ka ba ma mata abinci ta ci ta ƙoshi shi ne ciyarwa ba. A'a, wani irin abinci kake ba ta? Abincin da zai dinga gina mata jiki ne, yana ƙara mata kuzari, shi ne abinci. Ko ko a'a abincin da kawai za ta ci ne ta yi maganin yunwa, wannan ba abinci ba ne. Hasali ma cutar da rayuwanta yake yi.
Yau kullum ka ba mace shinkafa da mai da yaji. Akwai gidaje da yawa da na sha ganin talge za a yi, shi ne abinci. Talge garin masara ne ake talgawa, maybe a sa suga. Mene ne na amfani a jikin mutum da yake cikin wannan? Ina ganin dai abu ɗaya ne, shi ne starch ko carbohydrate. To shi carbohydrate ɗin nan in yayi yawa a jikin mutum ma fa matsala ne, illa ne. Kullum ciman da kake bata kenan. A'a,